Ƙasashen ƙetare, shugabannin Afirka sun yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a taron koli da suka yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako wadda ke zama 10 ga watan Sha'aban shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 9 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya naɗa Umar Faruk Ibrahim a matsayin sabon sakataren gwamnati. Naɗin dai zai fara aiki ne daga ranar Litinin 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025, kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a daren da ya gabata. Naɗin dai na zuwa ne watanni bayan sallamar Abdullahi Baffa Bichi daga mukamin na majalisar zartaswa ta jihar Kano tare da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati da waɗansu kwamishinoni guda biyar. Sanarwar ta bayyana cewa an zaɓi Ibrahim ne a bisa irin ɗimbin gogewarsa wadda ake sa ran za su taka rawa wajen inganta ƙudurin gwamnati da kuma ci gaba da tabbatar da jihar Kano akan manufofinta. A jiya ne tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a gidansa da ke can jihar Lagos. A wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta, Kwankwaso ya bayyana cewa sun yi ganawar ce domin tattauna batutuwan da suka shafi ci gaban Najeriya. Ganawar dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake kira ga 'yan hamayya da su tabbatar da ganin sun haɗa kai domin kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar 2027. Aregbesola, wanda tsohon mai goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu ne, ya caccaki shugaban ƙasar akan burin sake mulkin gwamna Gboyega Oyetola a karo na biyu. To shi ko tsohon kwamishinan zaɓe na can jihar Adamawa Hudu Ari, wanda aka kora daga bakin aiki a baya-bayan nan bisa zarginsa da aikata laifukan zaɓe, ya bayyana damuwarsa akan rashin sauraron bahasi daga ɓangarensa kafin ɗaukar matakin. Da yake zantawa da manema labarai a jihar Bauchi, Ari ya yi kirarin cewa da ya rubuta wasiƙu da dama zuwa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin bayyana ɓangarensa da kuma bahasi dangane da dambarwar da ke faruwa a kan al'amarin, sai dai kuma ya bayyana cewa an ƙi amincewa da wasiƙun nasa. Ya kuma bayyana cewar kotu da ke sa ido akan shari'ar Aisha Binani da Ahmadu Fintiri akan wato dambarwar zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa ita ma ta ki karɓar shaidarsa. Ari ya dage cewa da yana da ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da matsayinsa, amma ba a gayyace shi ya gabatar da komai ba, inda ya nuna takardu da ya yi kirarin su ne sahihan takardun sakamakon zaɓe tare da wasiƙun da ya sha aikewa INEC. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta Arewa Bello Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewa binciken da gwamnatin da bincike akan gwamnatin da ta shuɗe ta gwamnan jihar Kaduna bisa jagorancin mahaifinsa Nasiru El Rufa'i ba wani mugun laifi ba ne. Sai dai ya yi gargaɗin cewa ya kamata a gudanar da binciken da kyakkyawar niyya. Bello ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mai da martani akan rikicin siyasa da ke faruwa tsakanin mahaifinsa tsohon gwamnan jihar ta Kaduna da gwamna mai ci a yanzu Sanata Uba Sani. Dan majalisar na wakilai, wanda ya bayyana rashin jin daɗin sa kan rashin jituwar da ke faruwa tsakanin manyan 'yan siyasar guda biyu, ya bayyana cewa ba shi da hurumi ya shiga tsakani domin sasanta su. Ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya bayyana cewa za a riƙa biyan kuɗin haraji a kan tituna, musamman ma a hanyoyin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano da sauran manyan titunan ƙasar nan idan har aka kammala su 100% domin tabbatar da cikakkiyar kulawa. Ministan, wanda ya yi magana a lokacin da yake duba hanyar a ranar Asabar, ya jaddada cewar ba za a sanya shingen karɓar kuɗaɗen harajin ba na kan tituna har sai an kammala aikin yadda ya kamata. Umahi dai ya kuma yi alkawarin cewa za a kammala aikin hanyar ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano nan da watanni 14 kamar yadda aka yi alkawari daga ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025.
To a ɓangaren tsaro kuwa, masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra sun shigar da ƙara zuwa gaban kotun ƙoli, suna neman a soke hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wanda ya tabbatar da haramci da kuma sanya sunan ƙungiyar a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Idan har ba a manta ba dai, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke na haramta ƙungiyar ta IPOB tare da bayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2018 ne dai marigayi mai shari'a Abdul Kafarati, tsohon babban alkalin babbar kotun tarayya da ke Abuja, da bayar da hukuncin haramcin ƙungiyar ta IPOB. Mai shari'a Abdul Kafarati a wancan lokaci ya bayyana cewa duk da waɗansu ayyuka na ƙungiyar ta IPOB, saboda haka aka ayyana ta a matsayin haramtacciyar ƙungiya. Sannan kuma a yankin kudu maso gabas ta kasance ƙungiyar ta ta'addabi harkokin tsaro da zamantakewar jama'a da kuma yankin kudu maso kudancin Najeriya, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ta zama barazana ga tsaron ƙasa baki ɗaya. Jihar Kano na ci gaba da fuskantar babban gibi ta ɓangaren ilimin 'ya'ya mata, yayin da mafi yawancinsu ba sa iya kammala makaranta sakamakon ƙalubalen zamantakewa da kuma al'ada. A yayin da ake ƙoƙarin inganta hanyoyin samun ilimi dai, sai dai ƙarancin makarantu da sauran kayayyakin gudanarwa na harkokin ilimi na tilasta waɗansu iyayen su cire 'ya'yansu mata daga makarantar kafin kammalawa. Rahotonmu na mako-mako akan al'amuran da suka shafa al'umma da wakilinmu Kolawole Omoni ya haɗa mana ya duba kan halin da ake ciki tare da shawarwarin da masana da ƙwararru suke bayarwa dangane da hanyoyi da ya kamata a bi, musamman ta ɓangaren gwamnati, domin samar da gyara. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
An yi wa Suwaiba Abdullahi mai shekara 22 a yanzu aure tun tana shekara 13 a ƙauyen Jemagu da ke ƙaramar hukumar Warawa a nan Kano. Allah ya albarkaci auren na shekara 9 da samun yara uku, kafin daga bisani suka rabu da mijinta kan zargin cin zarafi.
JSS 3 an cire ni, an yi aure na. Nan ba yanda za mu ba mu da kuɗin makaranta.